Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan'uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza. Kashi na 40, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarfe 6:30, a nan shirin kiran sallah ya fito ya samu Ummi, kasancewar tun ɗazu ya dawo amma bata sake da shi ba. Hakan ya sa ya koma ɗakin shi. Yamma na yi ya fito ya ce mata zan koma can gidan. Kuka ta ƙara tana cewa ita kaɗai za a bari a gida, ko ma irin ɗan rarrashin nan bai yi mata ba. Ya ce, na ajiye miki 500 a kan gado ki ɗauka, babu abin da babu na girki, sai an jima, ya tafi. Ta yi kuka sosai sannan ta dawo ta kwanta, ana shiga sallah ta miƙe ta ɗauro alwala tare da yin sallah, ana idarwa ta sa abinci ta ci, ta kuskure bakinta ta kwanta, zuciyarta fal da tunani iri-iri. Ba shi ya shiga gida ba sai wajen ƙarfe 9, yana tunanin yau idan ya je abin da za ta yi masa ya fi na kullum, gashi yana da buƙata. Haka dai ya daure ya buɗe ɗakin nata yana sallama. Ta zo da gudu ta rungume shi, ganin haka ya sa shi jin daɗi a ransa, suka ƙaraso suka zauna. Ta fara cika masa gaban shi da abinci iri-iri. Kasancewar ɓacin rai bai bar shi ya wani ci abincin kirki a gidan Ummi ba, ya sa ya zage ya dinga kwasar abinci yana santi tare da ɗaukar bebi. Zuwa ƙarfe 11 ya kammala komai, ya wanka tare da shirin kwanciya. Anti Firdausa ta kama masa hannu suka yi cikin ɗaki, to fa ka ji masu neman aljanna. Nan fa aka fara bidiri, ni kam dai na fita na basu domin na dawo in sun kammala na ci gaba da rubutuna kamar yadda Anti Firdausin kamar yadda marubuciyar ta faɗa. Ita kanta Anti Firdausin ta jigata, ta yi da na sanin tunkararsa da ta yi don ya kai ya daɗe bai daina ba. Sai da ta haɗa shi da Allah da iyayensa, yanzu kuma ta koma dukansa, bai sarara mata ba har sai da ya samu nutsuwa ya janyo ta jikinsa tare da shafa kanta ya ce, Allah ya miki albarka, Allah ya faranta miki kamar yadda kika faranta min, Allah ya miki albarka. Babu bakin magana kasancewar ta ji jiki, da ƙyar ta miƙe ta gasa jikinta ta yi wanka, shi ma wankan ya yi ya shimfiɗa darduma ya yi nafilfili. Yana idarwa ya kwanta tare da yi musu addu'a, dama tuntuni bebi ta yi bacci. Washe gari fuskar sosai ita ma tana ta ƙoƙarin ganin ta sanya shi farin ciki sosai har ya fara bacci ta buga masa abu a fuska. Buɗe ido ya ga kuɗaɗe ne, miƙewa ya yi kana ya ce, a ina kika samu waɗannan kuma? Kuɗinka da kake nema ranar da ka zo ina cikin ɓacin rai, kuma ka san ‘yan uwana sun zo za su shiga ɗakin, shi ne na je na tattare kaya na kwaso na kawo ɗakina. Ya ji daɗin hakan ya ce, na gode miki matata, ƙasan zuciyarta kuma ta so ta sa shi a ta so ta mai masifa, Allah ne bai so ba. Washe gari sun tashi da asuba bayan ta yi sallah shi kuma ya tafi masallaci, ta gyara ko'ina na gidan, ta yi wa yarinyar ta wanka, ita ma ta yi ta sanya atamfa mai ɗinkin riga da siket wanda ya matse ta sosai. Ta yi kyau babu laifi, shi ma ya wankan yana fitowa bayan ya shirya suka yi karin kumallo ya fita aiki. Tabbas ta tabbatar kishin hauka ba shi da fa'ida, insha Allah za ta kama mijinta hannu bibbiyu ta yi masa rakiya, babu abin da kaka ba ta ji daga ɗaki ba ta ce, mahaukaciya da kai ki sauko mana. Shigowa ɗakin kaka Anti Firdausu ta yi ta ce ga karin kumallonki, karɓa kaka ta yi tare da sa albarka, Anti Firdausu ta fice. Zuwa yamma ta ɗauki waya ta dinga tura masa saƙonni masu kwantar da hankali da sanyaya zuciya, gefe ya koma yana karantawa yana dariya. Bayan kwana 2, Ami da Aisha ne a zaune, Ammi take tambayar ta, ni kam diyata, Me yasa yanzu ba kya son cin nama kwata-kwata? Ya matsa fuska Aisha ta yi kana ta ce, wallahi naman ne ba na son ci ne kawai, ko ƙamshinsa ba na so. Murmushi Ami ta kana ta ce yanzu dai an ba shi hutu dai ko? Dariya Aisha ta yi ta ce, mama bacci nake ji. Ami ce ta ce, tashi ki tafi, yau mijin naki yawo ya tafi ya shiga gari. Miƙewa ta yi ta shiga falon nata a tirisita ta kwanta, agogo ta gani ƙarfe 10 na safe ta kwanta bacci ne aiki. Ta bi kwanta bacci ne ya ɗauke ta mai daɗi har aka kira sallah azahar ba tana bacci. Salama Kamis ya jin shiru bai lura tana nan a falon ba ya ce, Amifa ta ce min tana nan, ina ta yi? Ya tambayi kanshi. Ganin ta kwance a falo ya sa shi ƙyale ta, dama Ami ta ce ko ya ganta a kwance ya karya tashe ta, ya ƙyale ta ta ci gaba da baccinta. Zama yana kare mata kallo, shi kam kullum daɗa masa kyau take, musamman in tana dariya. Idanunta ta buɗe ta ɗora su a kan na Kamis kamar ta san yana kallonta. Murmushi ta yi kana ta ce, yaya zan ci awara. Zaro ido Kamis ya yi tare da cewa, Aisha awara kuma, to bari in fita zan taho miki da ita. Ya janyo ta jikinsa tare da tambayar ta ya ga kwana biyu kamar wata mara lafiya kuma ba ta son yawancin abinci. In kawai ta ce don ba ta san me za ta ce mishi ba. Washe gari tun da Aisha ta tashi da amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Kamis ya tsorata sosai ya fice da gudu ya riƙowa hannu ya ce, Amina don Allah kin ga fa sai numfarfashi take Ami. Murmushi Ami ta yi kana ta ce, ai ba wani abu ba ne, da haka in ta huta ku tafi asibiti a duba ta. To Kamis ya ce, sai zuwa lasar ya tafi da ita asibiti abin ko da asibitin kuɗi babu bata lokaci suka yanki kati. Aka ɗebi jini da fitsari kana sakamako ya fito. Suka fi tabbatarwa da Kamis Aisha ciki ne da ita na wata ɗaya. Tun a asibitin ya je masallaci ya alwala ya sallah raka'a biyu ya dinga miƙa godiyarsa ga Allah. Bayan an yi mata awo ne an bata magani sun biya suka dawo gida. Tun a mota ta fara bacci har suka iso sai ɗaukar ta ya wuce da ita fat ɗinsu ya kwantar da ita a bedroom ɗinsa ya zauna tare da buɗe cikinta yana ta kallo. Tsintar kansa ya da shafa cikin nata yana jin nishaɗi. Ji ta yi kamar ana tashinta daga bacci. Ta buɗe ido tana kallon sa kana ta ce, yaya me ya faru? Kamis ne ya ɗauko sakamakon asibitin kana ya ce ma Aisha baki san kina ɗauke da bebin mu ba ne? Gaskiya kin biya ni ba ni da abin da zan gode miki. Ya rungume ta jikinta a sanye ta ce, ni ba na son aihuwa tsofar da mutum ake. Tana maganar ne da gaske. Hankalin Kamisin ya yi dubu sai da ya tashi saboda jin zancen Aisha. Ya ce yanzu mai Aisha baki farin ciki da wannan kyautar da Allah ya ba mu? Murtuke fuska ta yi kana ta ce kuma ana mutuwa a wajen haihuwa. Fitina ce ta ishi Kamis ya ce, wa ya gaya miki duk wanda kika gaya mutu fa to kwanansa ne ya ƙare. Da ana mutuwa da ba a haife mu ba, sam kar ki ƙara wannan tunanin. Allah ne mai kashewa kuma shi ne mai rayawa. Ni dai a cire cikin nan Aisha ta faɗa tana kuka hankalinsa a tashe ya riƙo mata hannu ya kai ta fat ɗin Ami. Amina ganin su ta ce lafiya na ganku tana kuka? Kamis ne ya zauna cikin damuwa idanunsa sun rufe. Ya ce Ami wai ciki za ta zubar. Magana ta yi wa Ami tsauri ta sunkuyar da kai ganin Kamis ko kunyar ta baya ji. Aisha da ke kuka har yanzu ta ce mama ana mutuwa fa. Da tausayawa Ami ta kalli Kamis ta ce ka bi ta hankali yarinya ce da kuma nasiha. Ami ce ta kira suna Aisha ta ce ba kya ganin da ba a haihuwa ai ba za a haife ki ba. Sunkuyar da kai Aisha ta yi tana kuka. To kan ƙara jin kin ce wai ba kya son ciki, ki fatan Allah ya baki lafiya mai ɗorewa. Ku je ka tambaye ta abin da take so tunda baba na nan sai ta dafa mata. Sam ma ya daina jin kunyar Ami kama hannunta yayi suka fita suna tafiya yana ba ta haƙuri har suka isa fat ɗin nasu suka zube a falo. Kwantar da ita ya kan cinyarsa yana jaddada ban haƙuri.
Murmushi ta yi tare da cewa, "Zan ci kwaɗon zogale." Tagumi Kamis ya yi kana ya ce, "Ina dai jin sunan zogale amma ban taɓa jin bishiyarsa ba." Za ta yi kuka ya miƙe da sauri ya ce, "Bari a kawo miki." Yana fita ta ɗauki wayarta ta kunna game tana yi tana dariya. Can anjima ta ci kamar ta ci babu tsabar son cin zogalen da take yi. Yana shiga Ami ta ce, "Ta faɗa maka?" Eh, Ami ya faɗa. Ta ce wai zogale za ta ci. Aiki ya samu Ami ta faɗa tare da kwala baba mai aiki kira. Da sauri baba ta zo ta ce, "Hajiya gani." Ami ce ta mika mata 2,000 ta ce, "Direba kai ki kasuwa, zogale za ki siyo da kuli. Ɗana, je ka tambaye ta ko akwai wani abin da take so." To Kamis ya ce ya je ya tambaye ta, dawowa ya yi fat ɗin Ami ya faɗa abin da Aisha ta ce tana so. Ami ta ƙara mata 1,000 tare da yi wa baba Allah ya tsare. Yau ne Yaya Zakari zai koma gidan Ummi. Wani irin tarairaya Anti Firdausi take yi masa na daban, sai da ta sa shi ya kai har ƙarfe 9 a gidan. A hanzarce ya fita ya nufi unguwarsu. Ummi bayan ya yi fakin ɗin motarsa ne ya fito ya shiga gidan. Da sallama fuskarta ta jike da hawaye ya same ta zaune kan kujera ta kunna TV, amma hankalinta baya kan tibin. Kin amsa sallamar ta yi tare da juyowa ta Kin amsa sallamar ta yi tare da juyowa ta ce, "Yaya, sannu da zuwa, na ji ka shiru kuma dare ya yi sosai." Ya ce, "Aiki ya riƙe ni." Yaya Zakari ya bata amsa a taƙaice. Ajiye masa abincinsa ta yi a gaban shi haɗe a kan tebur ɗin tsakiyar ɗakin, ta kawo ruwa ta ajiye ta zauna ta zuba uban tagumi. Kallonta yake ta rame sosai, to me ke damunta oho, ya tambayi kanshi. Babu mai bashi amsa ya sa shi buɗe abincin, dankali ne da ƙwai sai miyar ƙwai a gefe da ruwa. Bismillah ya yi ya ɗan ci da yawa abinci sannan ya ajiye cokalin tare da cewa, "Kin kira mama kuwa?" "Wace maman?" Ummi ta tambaye shi. "Mamanku," ta ce. "A'a, a'a, ba ta da waya na bata." Ya bata ya ce, "To ki kirawo layinta." To, ta ce masa jikinta a sanye. "Sai zuwa gobe," ya ce, "Allah ya kai mu." Alwala ya kana ya haye gado ya kwanta, dama ya gaji bacci ya kwashe shi. Ita ma gadon ta hau ta rakube gefe kamar mai jin sanyi. Washe gari bayan sun yi sallah ne ta fara ayyukan da ta saba, tana gamawa ta yi wanka ta ci kwalliya, shi ma ya yi wankan. Bai yi gigin neman wani abu daga gare ta ba, a cewarsa zai bari sai lokacin da ta amince. Saboda soyayya yake yi mata ta tsakani da Allah. Suna zaune suna kallo har ƙarfe 9 ta yi miƙe ya ce za shi aiki. "Allah ya dawo da kai lafiya," Ummi ta yi masa, ya ce amin. Bayan ya fita ta haɗa abubuwan da aka ɓata domin wankewa. Bayan ta gama wanke-wanken ne ta tafi ta kwanta domin ta samu ta ɗan rintsa. Dama ita gwanar bacci ce. Yana cikin tafiya ya ji wayarsa na ringing, lambar Anti Firdaus ce, hakan ya sa sassauta gudun da yake. Ya ce, "Mai Fidi, ya kike a baby na?" Kashe murya Anti Firdausu ta kana ta ce, "Duka muna lafiya, ka san me?" "A'a," ya Zakari ya ce, "Sai kin faɗa." "Jiya ka bar ni cikin kewarka, ka sa ni cikin damuwa, ban yi bacci ba saboda babu ɗumin jikinka." Fakin ya gefen hanya ya ce, "Ni ma haka ne mai Fiddi, na matsu in zo gare ki, so ki kular min da kanki har ranar da zan dawo gare ki." Ya yi wa wayar kiss. Wani daɗi ne ya rufe Anti Firdausi ta ce, "Da za ka zo ka gani, idanuna fal suke da hawaye na rashin ganinka." Idonsa rufe ya ce, "I'm sorry, yanzu ina kan titi ne, ki bari gobe, ai muna tare ko?" Ita ce suka yi sallama ta ce, "Mijina, ka kular min da kanka fa, banda kallon masu siyar da gurasa." Duka suka tuntsire da dariya. Ya ajiye wayar, direbin yake cike da ƙwarin gwiwa da nishaɗi, haka ya isa gareji kamar wanda aka yi wa albishir abokanan aikinsa. Banda kasancewar yanzu ya zamo oga a wajen suka dinga cewa, "Oga, ko dai amarya ta aiko ka da cincin ɗinmu ne?" Gimtse fuska ya Zakariya ya ce, "Bayan kun ƙi zuwa, aiko ba za ku samu komi ba." Ya ƙarashe maganar yana sakin fuska, nan suka ci gaba da aikinsu.
Bayan shayi suka tashi ya biya ta wajen mai kifi ya siyi na 200 ya wuce gida. Yana shiga kamar kullum ya same ta a rakuɓe, wani irin baƙin ciki ne ya kama shi da ko magana bai yi mata ba ya shige ɗakinsa. Mancewa ya da ya siyo mata kifi ya dawo da baya ya shiga ɗakin ya ajiye mata. Ganin tana kuka ya sa shi tambayar menene. Babu komai ta ce masa ta ci gaba da kukanta. Zama ya gabanta ya ce, "Shin Ummi, ko dai ba kya sona ne, dole aka miki?" Bata ba shi amsa ba ta ci gaba da kuka a karo na biyu. Miƙewa ya bar mata ɗakin ran shi a ɓace, ita kuma ta janyo ledar da ya ajiye tana kuka, ta fara ci tana kuka. Washe gari zuwa yamma yana gurin aiki, Anti Firdausi ce a cikin ransa. Allah ya sa ma yau zai koma gida. Ƙarfe 5 ya koma gidan Ummi, ya wanka ya shiga ɗakinta. Tana zaune da wayarta a hannu ya ce mata, "To zan tafi gidan Firdausi, ko kina da buƙatar wani abin?" A Ummi ta ce tare da cewa Allah ya tsare. Amin ya Allah ya ce kana ya fice. Yana cikin tafiya ya ga mai tallan kifi. Fakin ya yi ya siyi na 200 ya sa a mota. Tsayawa ya masallaci har aka kira sallah, bayan an idar ya biya wajen wani ya karɓi kuɗi. Zuwa isha'i bayan ya ƙara yin sallah ne ya wuce gidan Anti Firdausi. Zaune ya same su a tsakar gida sun shimfiɗa tabarma, kasancewar akwai wutar nefa, suna ta hira suna dariya ita da kaka. Zama ya shi ma tare da ajiye ledar kifin ya ce, "Firdausi, raba muku." Sannu da zuwa suka yi masa ya amsa da yawa. Bayan an raba Anti Firdausi ta ba wa kaka nata, kaka ta shige ɗaki ta bar su a wajen. Tun daga wajen yaya Zakari ya ɗauke ta cak ya rungume ta ya shige ɗakinsa da ita, yana sauke ta ta ce, "Baby na tana kwance a waje. Baby na tana kwance a waje." Fita ya ɗauko ta ya kai ta gadon Anti Firdausi ya kwantar da ita kana ya ce, "Kullum a da ta gare ki baya wuce sa albarka." Daga nan labari ya sauya salo na fito don leƙa gidan masu ciki. Sosai take zuba shagwaba a iya son ranta. Ammi na ji da ita tana son zuwa gidansu, shi kuma ya hana, wai sai ta haihu. Wani lokacin ta yi kuka, wani lokacin kuma ta ƙi saurarar sa ta kwana tsabar ɓacin rai. Ba ta saurarar sa, ba ta kula shi. Yanzu an koma tattalin baby, Kamis baya nisa da gida. Duk da dama can baya zuwa ko'ina, in kuɗi suke buƙata ana turo masa da mahaukatan kuɗi duk wata, kasancewar maƙudan kuɗin da mahaifinsa ya bari a kamfanoni da yawa har a ƙasar waje ma duk akwai. Zaune Afinan take ita da mominta, momin ce ta ce, "Afinan, na ce ki rage tunani kinki, a halin yanzu dai Kamis ya miki nisa, kar ma ki fara batun koma masa a cikin samarinki, ki fidda guda ɗaya wanda kika ji ya tsaya miki ki aura, domin kin ga lokaci tafiya yake yi." Nisawa Afnan ta yi ta ce, "Momi, wallahi ni duk ba su yi min ba, amma akwai wani Sadiq, ko dan dukiyar ubansa zan so shi." Gyara zama momin nata ta yi kana ta ce, "Ba ni labari ki ce za mu tara arziki." Ya Afnan ta ce, "Ubansa na da kuɗi kamar za su kashe shi, amma an ce min ya taɓa auren wata, an ce min kuma yana duka." Tsaki momin nata ta yi kana ta ce, "Dukan banza, ya samu lusarar mata ne da har zai tsaya yana dukanta. Dan ubansa in har kika aure shi zan shi da kansa zai daina. Zan baki wasu tsabiban sirrika amma sai lokaci yayi." Rungume momin ta nan ta yi tana dariya, wayar ta ce ta fara ringing, duba mai kiran ta yi ta ce my ex Adnan ce. Ta ce, "Momi, shi ne dama ya ce min ba shi dama don ya zo, bari in tsara shi." Gefe momin ta matsa ta tafi don tafi ji da kyau. Daga wayar Afinan ta yi ta ce, "Haba big boy, daga magana sai fushi. Jiya fa ka sa ban kwanta ba da wuri ba, kuma da na kwanta ina ta mafarkin an ɗaura mana aure." Dariya ya sa daga ɓangaren sa ya ce, "Aiko da wannan mafarkin zai tabbata da na fi kowa farin ciki, ya kamata ki bani dama." Farte masa da ido kamar yana ganin ta ta ce, "Na baka dama ka turo iyayenka." Daga ɓangaren sa ya sa dariya yana tafi tare da cewa, "Oh my princess, ke ɗin ta zuwa taro ce." Haka suka dinga wayar, momin tana ji tana nazarin maganganunsa, kaf babu wacce bata riƙe a kwakwalwarta ba.
Afnan na ajiye waya momin ta ce, "Tare da kika sa a speak out, yanzu kin san me nake so da ke?" A Afnan ta ce, "Kin ga ba wani lokaci mai tsayi za a ɗauka ba in har manya suka shigo maganar. Dama gobe daɗin ki zai dawo sai ya ji albishir. Tun yau za ki fara zuwa gyaran jiki tun da kyanki ke ruɗarsa. Ina so in ga kin koma kamar Balarabiya, kin yi kyau sosai. Bari na kawo miki kuɗi ki tafi. Ai kin gane gidan da muka je da sallah ko?" Eh, Afnan ta ce tare da warware mayafin kanta. Dawowa momin ta yanar ta riƙe da kuɗi ta miƙa Afnan 20,000 ta ce, ta yi wa direba magana, tana zuwa ya durƙusa ya ce, "Hajiya, za mu fita ne?" Eh kawai ta ce masa, ya buɗe mata backside ta shiga suka ɗauki hanya. Suna zuwa ta samu babu layi aka fara gyara ta, kasancewar shagon kamar ɗaki yake. Sai da ta cire komai daga ita sai wani ɗan zani ƙarami, an dire ta sosai, ana gamawa aka bata sabon soso da sabulun gyaran jiki ta shiga wanka. Tana fitowa aka mika mata wani mai shi ma duk na gyaran jiki, bayan ta shafa ne ta tambayi kuɗin, matar ta ce, "Sati ɗaya za ki yi kina zuwa amma bana karɓar kuɗi sai an gama." "Ok, to kamar an gama nawa za a kawo?" Afnan ta tambayi matar. Matar ta ce, "Gaskiya mun yi sauƙi, mun rage miki 5,000, yanzu za ku ba da 45,000." "Ok to," Afnan ta ce, "za mu iya tafiya?" Eh, matar ta ce suka tafi, dama direban na gefe yana jiranta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.